Jam'iyyar PDP ta gayyaci tsohon shugaban ƙasar Najeriya wanda Buhari ya karɓa mulki a hannunsa a shekara na 2015, watan Goodluck Jonathan kenan. Wannan gayyata ne dai na musamman da ita jam'iyyar ta wa shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin, watan ya zo ya tsaya neman takarar shugabancin ƙasan a ƙarƙashin jam'iyyanta, watan PDP. Kamar yadda National Publicity Secretary na PDP kenan, Ibrahim Abdullahi, ya sanarwa da Punch News. Shin shi kuma Atiku ba zai tsaya neman takarar shugaban ƙasan ba ne a ƙarƙashin jam'iyyar nasu, ko kuma sun gaji da shi Atikun ne a yanda yake ta neman shugabancin ƙasan bai samu ba a ƙarƙashin jam'iyyar nasu, wanda suke ganin ya kamata su gayyaci shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin ya zo ya nema takara a ƙarƙashin jam'iyya? Kamar yadda yake magana, ya ce har inda tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin bai tsaya neman takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin jam'iyyar nasu ba, zai zame musu babban asara wanda ba za su ji daɗi ba. To, yanzu ya za a yi? Shin zai iya karɓan wannan gayyatar nasu kuwa? Ko kuma Atiku Abubakar zai haƙura ne a yanda shi za su yi amfani da tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin ya nema mulki? To, sai dai mun ga me zai faru. Allah ya samu dace.